Ba wanda ya taɓa jikina. Aisha Humaira ta bayyana abin da ya faru da ita a wurin zaɓe. A yau ne jaruma Aisha Humaira aka mata ihu a wurin kada ƙuri'a, yanda da ƙyar da ƙyar kafin nan ta samu ta kada ƙuri'an nata. Ga dai shi nan ku gani yadda ya kasance.
Ku dake ta! Ku dake ta! Wanda ya kawo ta! Ku dake ta! Ku dake ta! Ku dake ta! Ku dake ta! Me kawo ta? Ku dake ta! Ku dake ta! Wallahi ka ta sauka.
To gashi nan dai kun gani. Bayan da haka Aminu Kano Sale ya fito ya bayani akan rashin kyauta wanda aka yi. Ga dai shi nan shi ma ku ji daga bakin shi.
Barkatu. Yan uwa, gaskiya abin da aka yi wa Aisha Humaira gaskiya ba mata adalci ba. Ba kimanta mata ba. Duk da wai rayuwa a ce wai a ce mu Kanawa a ce mun fito muna irin wannan abin, gaskiya wannan abin ba wayewa ba ne ba. Wannan ba wayewa ba ne na Kana ba. Wannan gidajenci ne da hauka. Mutum ko ba dan garin ku ba ne ba, bai kamata ce ku mai irin wannan cin. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, gaskiya abin da aka yi wa Aisha Humaira gaskiya ba mata adalci ba. Ba kimanta mata ba. Duk da wai rayuwa a ce wai a ce mu Kanawa a ce mun fito muna irin wannan abin, gaskiya wannan abin ba wayewa ba ne ba. Wannan ba wayewa ba ne na Kana ba. Wannan gidajenci ne da hauka. Mutum ko ba dan garin ku ba ne ba, bai kamata ce ku mai irin wannan cin wulakancin, cin mutuncin ba. Dan Allah ku duba abin da aka mata, dan Allah da Annabi. Ni bana goyon bayan ta, kuma ni bana kaunarta, kuma ni bana son ta. Amma domin Allah wannan abin da aka mata gaskiya ba a kyauta mata ba, ba mata adalci ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Kana ba san ku da cin mutunci ba. Kanawa an san ku da karma bako, an san ku da girmama bako, an san ku da adalci da kima. Ba san ku da cin mutunci ba, ba san ku da rigima ba, ba san ku da irin wannan abun ba. Abada Allah annabi, wannan ba kima ba ne, wannan ba mutunci ba ne ba. Gaskiya wanda suka mata abun nan gaskiya ba su kyauta mata ba. Gaskiya domin Allah kenan. Cin zarafi a rayuwa wallahi tallahi ba daɗi. Ko kai ne aka yi wani abu ba ka ji daɗi ba. Abada Allah, Allah ubangiji sai kai, Allah ya kyauta ne kawai fata. Ke dan Kanan waye? Babu dan Kano cikakke cikakke dan Kano wanda kakan shi na huɗu ko na biyar dan Kano ne shi. Sai dai ba ma guje babu shi wallahi. In kuma da akwai dan Kanan, duk mutumin da sai shi dan Kano ne, ma da kuma sakashin ya zo ya ce mun shi dan Kano ne, cikakke dan Kano ne, ya zo ya ga mun cewa shi dan ƙwarya Kano ne kuma kakansa na huɗu ko na biyar dan Kano ne. Za ku duk mutumin da gana Kano zo ne, babu wani cikakken dan Kano, original dan Kano. Duk wanda suke zagi nata, suke wani wanda ɗinta suke mata abin nan, wallahi tallahi babu wani original dan Kano a cikin su. Kawai in ba hauka ba, mu Kanawa an san mu da adalci. Duk wani ba guje na Kano an san shi mutumin, wallahi mutumin arziki ne. Babu wani cikakken dan Kano. Kanan ba bariki bace ba. Duk mutumin da gana Kano zuwa ya zo ne. Mutanen Kano da kuna cikin su suna su waye ma yan Kanan ma babu. In ba ma kuma rana in ba ne ce Aisha wani na san gaba ɗayan kawon ku ba, Allah ya kona ne. Dai kun je gidan dai kun je bar su yan kutumar, kuna bata mana sunan mu na Kanawa. Mu muna da yancin mu kun hai hankali ba. In ba ma kun ma rana mata hankali ba, kun mai da ma da kikiyawa. Wallahi tallahi in ni ci Aisha Humaira, wallahi wallahi inda muka ci zaɓe, in dai ga wuna ka Kano, wallahi dai na sa daure ku. Ku duba irin wulakancin da suka mata. Eh, dan ba ai gari bace ba. Idan mutum ba dan gari ba ne, an fi dama a ci mai mutunci a wulaƙanta shi. Inda kuka takama ita ƴar ƙasa ce, ita ma ƴar ƙasa ce, kuma ƴar ƙasa ne, ita ma ƴar ƙasa ce. Wannan ai hauka ne, dabbanci. Duk mutumin da zo garin kuma an murna ku, mutum ma zo garin kuma ya ma nuna ma yana ƙaunar ku. Wannan jahilci ne da kikanci ne wannan. Aba da Allah da Annabi, ku duba irin abin da kuka mata, ku duba irin wulakanci da kuka mata, ku duba irin cin mutunci da kuka mata, dan Allah Annabi. Insha Allah sai Allah saka mata, wallahi tallahi. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Wannan ai jahilci ne da hauka.
So bayan da haka ne jaruman ta fito ta yi magana, ta yi bayani akan cewa ba wanda ya taɓa ta, akan ta musanta zargin cece-kuce da ake yi akan an mata duka a wurin zaɓe. Ga dai shi nan ita ma ku ji daga bakinta. An ce gani ya kori ji ko ji ya kori gani, ban dai san wanne za mu yi amfani da shi a nan ba, amma dai bari dai in ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da fatan dukan kuna cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, alhamdulillah, na fito ne zan yi wannan bidiyo din saboda in kwantar wa ƴan uwana, abokan arziki da sauran waɗanda aka san juna dai ake mutunci da su da kuma sauran abokanan sana'ata hankali. Shine na fito domin yi wannan bidiyo din saboda sakamakon bidiyo da aka kalla a wajen zaɓe ana ta hantara ta, ana mun abubuwa, suke tunanin cewa ma Allah ma ya sa na fita lafiya.
Sakamakon wannan hargitsi da suka gani, suna tunanin kila ko an mun wani abu ko wani abu. Alhamdulillah, wallahi ko ƙwarzane ko kusa da jikina babu wanda ya zo. Waɗanda za ku ga a bidiyon suna jana, suna ture ni, suna kaza kaza, har na fita ne na ce na haƙura, ba zan yi zaɓen ba. Masoyana suka jawo ni ta ƙarfi, suka ce ba zan fita ba sai na yi zaɓe, tunda na zo babu wanda zai hana ni yi zaɓe. Suka jawo ni, suka zo suka saka ni a cikin layin mata. Matan ma suka kamo hannuna suka jawo ni cikin su, suka ce in zo in yi zaɓe na. To da dare na lura hayaniya ta yi yawa a wajen, saboda kar in zama silar tashin hankali a wajen, sai na ce musu su yi haƙuri, in dai dan ni suke karewa, dan ni suke, su ƙyale ni kawai in zo in tafi gida. Na haƙura, na haƙura, na kama hanya na juya na tafi gida. Bayan na tafi gida, zuwa ɗan wani lokaci da aka ce mutane sun ragu a wajen, na sake shiryawa dai. Masoya na suna ta kira, suna cewa ai in fito, ga suna a wajen, in zo, babu abin da zai faru insha Allah, in so in yi zaɓe na, suna tare da ni. To alhamdulillah, babu abin da zan ce wa masoyana da suka kare ni a wannan wajen sai dai in musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, musamman mata da suke wannan wajen. Gaba ɗaya matan da suke wannan wajen, Allah ya yi yawa da su. Ban ji mutum ɗaya wanda ya ce a'a ba ma yi, ko kuma a'a ba za ta yi zaɓe ba, ko kuma wani abu. Dukansu sun nuna cewar ni ɗin mace ce 'yar uwarsu. Sun nuna min kara sosai, sun nuna cewar su mata ne masu kishin mata 'yan uwansu. To alhamdulillah, babu abin da zan cewa Allah sai godiya. An hana ni yin zaɓe, kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya rubuta cewar zan je in yi zaɓe yau ɗin nan a mazaɓar da nake zaɓe, kuma na je na yi, alhamdulillah, na fita lafiya. Duk wannan hayanin da za ku ga an yi a bidiyo ɗin, babu wanda ya taɓa lafiyar jikina wallahi. Ko kusa da ni masu cewa a dake ni ko ai wani abu, ko kusa da ni ba a bar su sun zo ba, saboda duk wanda za ku kalla a kewaye da ni suna jana ko suna ture ni, masoyana ne. Suna min haka ne saboda kada waɗanda suke cewa a dake ni ko wani abu masu zo kusa da ni. Har na fita na ce na haƙura, suka ce ina, ba zai ki haƙura ba sai kin zo kin yi zaɓe. Na da na yi zaɓe na cikin kwanciyar hankali, alhamdulillah, na yi zaɓe lafiya, na fita lafiya. Ina godiya ga Ubangiji da ya tsare ni kuma ya bani ikon da na yi zaɓe. Sannan kuma ina godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka min, suka kalli cewar har na yi nasarar yin zaɓe. Na gode, babu abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode. Wannan abin da ya faru, na san cewar shiri ne direct daga Ubangiji. Babu wanda ya isa ya hana wani zaman lafiya ko kuma ya isa ya hana wani kwanciyar hankali sai abin da Ubangiji ya hukunta masa. Saboda haka alhamdulillah, na gode wa Allah da kariyar da ya bani. Babu wanda ya kare ni sai Ubangiji, da taimakon Ubangiji da taimakon ku. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma Allah Ubangiji ya tsare ku, ya tsare muku dukkan iyalanku a duk inda kuke. Allah ya tsare mutuncin ku a duk inda za ku shiga. Duk wani abu da zai zama tozarci a gare ku, Allah Ubangiji ya kare ku daga shi. Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sai da safen ku.
So a nan dai muka kawo ƙarshen wannan labarin da muka kawo muku. Ku danna mana like, ku yi sharing ma 'yan uwa da abokanan arziki, ku yi commenting. Za ku iya kuma ku bar mana comment a irin abubuwan da kuke so da labaran, irin labaran da kuke so mu ringa kawo muku. Ku danna mana subscribe a wannan tasha namu.